Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Mihal na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin tsantsar farin ciki da murna Mom ta zo ta rungume 'yar ta ƙi ƙaƙam a jikinta, tana hawayen farin ciki. Shi ma ya Nihal gurin ya ƙarasa, fuskar shi cike da annuri. Ganin ya tsaya ne ya sa Mom ta haɗa su dukkansu ta rungume kamar wani zai ƙwace mata su. Barista Alan ne ya ƙaraso gurin, shi ma cike yake da murnar nasarar da aka samu. Sosai suka dinga zuba mai godiya da addu'o'i da fatan alkhairi, nan ya ce ba komai, ai aikin shi ne. Ya kamata shi ma Ashraf su yi mai godiya. Suna nan tsaye mahaifiyar Ashina ta ƙaraso gurin, idonta ya yi jazir. Dan ta dinga ba su haƙuri akan abin da Ashina ta aikata. Nan suka ce sun haƙura. Suna nan tsaye aka fito da Ashina, hannunta sanye cikin ankwa. Wurinsu ta nufo, tana zuwa ta durƙusa a gabansu. Suna zuwa ta durƙusa a gabansu. Mom fuskar ta sharkaf da hawaye ta ce, "Don girman Allah ba don halina ba ku taimaka ku yafe min abin da na aikata a gare ku. Sannan ku sa Amisha ma ta yafe min ko ruhina zai samu salama." Ganin irin kukan da take yi ne ya sa Mom ta ɗan ji tausayinta. Nan ta ce, "Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya." Gurin mahaifiyarta ta koma ta tsugunna, sannan ta ce, "Ummi, hakika ke uwa ce ta gari da duk wani ɗa zai yi alfahari da ke. Hakika na san kin bani tarbiyya iyayenki, amma na dinga bijire miki. Yanzu ga abin da bijirewar ta janyo min. Dan Allah ku yafe min, ke ma ke da yaya. Ina son in mutu ba tare da alhakin kowa a kaina ba." Aka ce tsakanin ‘ya da uwa sai Allah. Tuni zuciyar Ummi ta karye na tausayin ‘yar tata. Dan ta ce ta yafe mata duniya da lahira. Gun yayanta ta juya, shi ma gyaɗa mata kai yayi alamar ya yafe mata. Dan shi ma tuni tausayin ‘yar uwar tashi ya cika shi. Suna kallo aka wuce da ita inda za a ajiye ta kafin a zo yi mata hukunci. Su Mom kuwa juyawa suka yi suka nufi wajen motarsu don tafiya gida. A daidai lokacin ne kuma 'yan sanda suka tiso ƙeyar wasu samari su uku, hannayensu sanye cikin ankwa. Ɗagowar da Amisha za ta yi karab suka haɗa ido da ɗaya daga cikin samarin, da ƙarfi ta furta, "Yaya Lawal." Da sauri Mom ta tare ta ta faɗo jikinta. Ya Nihal ne ya saurin buɗe motar suka sanya ta. Da sauri ya shiga ya tada motar, Mom na rungume da ita suka nufi asibiti. Isar su asibitin ke da wuya. Kai tsaye wani ɗaki suka yi da ita, taimakon gaggawa ya shiga bata ta hanyar jona mata wasu na'urori a kan nata. Abin da na'urorin ke nuna mai su suka sa farin ciki ya fara mamaye gurbin tashin hankalin da suka shiga. Ƙin sanar da Mom ya bari sai abin ya tabbata. Sai da ya gama gwaje-gwaje sannan ya fito ya bar Mom a wajenta. Guri ta samu ta zauna, zuciyarta a cunkushe, ta rasa me yake yi mata daɗi. Wannan shine ana wata ga wata. Jin motsinta ne ya dawo da Mom daga tunanin. Kallonta ta maida kanta, nan ta ga sai kalle-kalle take yi tana ƙarewa wajen kallo. Tunani ta fara yi me ya kawo ta wajen. Sallama ya Nihal ya shigo, karab suka haɗa ido. Kwakwalwarta ce ta fara tariyo mata inda ta san shi. Bin da 'yan daban nan ke yi mata ta fara tunawa, sai saurayin da ya taimake ta shine. Tabbas shine, ba za ta taɓa mance fuskar shi ba. Sannan Amisha. Maganar Mom ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Kallonta ta maida kan Mom sannan ta ce, "Ba sunana Amisha ba, sunana Mihal." Da sauri Mom ta kai dubanta kan Nihal tana buƙatar ƙarin bayani, shi kuwa kai ya gyaɗa mata alamar gaske ne. Fuskar shi cike da murmushi. Hamdala Mom ta fara tana godiya ga Allah da ya dawo da ita hayyacinta. Ita ma cike take da farin ciki. "Su waye ku? Ya aka yi na zo nan?" Ta tambaye su. "Ki bari mu koma gida sai ki ji komai." "Mom, za mu iya tafiya yanzu, babu wata matsala. Abin da muke ta fata ne ya kasance." Kai Mom ta gyaɗa don farin cikin ta ya kasa ɓoyuwa. Ita ta riƙo hannunta suka fito. Ita kuwa bin Mom take da kallo tana jin kamar ta santa a zuciyarta. Daga nan gida suka nufa. Bayan sun isa nan suka ɗunguma falo, dukansu a nan suka zube suna hutawa. Mom ce ta kama hannunta ta kai ta ɗakin da don ta kintsa. Mom na fita kuwa ta faɗa bedroom ɗin. Ta faɗa bathroom ɗin don jin jikinta take duk ba daɗi. Ita kuwa Mom kicin ta shiga don girka musu abin da za su ci. Sai da ta fito shi ma Nihal tuni ya faɗa ɗakin shi don watsa ruwa. Kusan a tare suka dawo falon nan Mom ta gabatar musu da abin da za su ci. Ita kuwa kasa cin abincin da yawa ta ganin ta ƙi sakewa ne ya sa Mom. Bayan sun gama ta gyara zama sannan ta fara da, "Na san kin matsa akan ki san ko su waye su ko su waye mu ko?" Kai ta gyaɗa wa Mom nan ta ci gaba, "To, Da farko ni dai sunana Fatima, mahaifina kuma sunan shi Abubakar. An yi mana auren zumunci ne da mahaifinsu Nihal. Kasancewar mu ‘yan uwa, na haifi ‘ya'ya da yawa amma duk da mutuwa suke yi. Sai akan Nihal ne ta tsaya, wanda sunan mahaifina aka saka mai, shine muke kiran shi Nihal. Tun daga shi ban ƙara haihuwa ba, sai da ya yi shekara 10 sannan na yi mai ƙanwa, a lokacin tuni ya fara zuwa makaranta. Hakika mun yi matuƙar farin ciki da wannan haihuwar, musamman mai gidan da kuma Nihal. Sosai mahaifinta ke son ta, kasancewar sunan mahaifiyar shi ta ci, shi yasa muke kiranta da Amisha. Shi ma yayanta ya shaƙu da ita. Sai dai tun da aka haife ta zuciyarta ke tsage. Kuma lokaci-lokaci tana yin ciwon zuciya, hakan ne ya sa muka ƙara ninka soyayyar da muke mata. Sannan muke gudun abin da zai ɓata ranta, gudun tashin ciwonta. Amma hakan bai sa mun yi wasa da tarbiyyarta ba. Ana haka mahaifinsu ya kai Nihal karatu waje, inda da ƙyar ya iya tafiya ya bar ta. Dan sosai suka shaƙu. Bayan tafiyar tashi ne shaƙuwarsu ta ƙara ƙarfi ita da mahaifinta. A lokacin har ta fara zama budurwa. Ita ma tuni aka sa ta a makaranta. A lokacin ne kuma yayanta ya kammala karatu ya dawo tare da takardun zama cikakken likitan ƙwaƙwalwa. Yana dawowa mahaifin shi ya buɗe mai asibiti don fara gabatar da aikin shi. A lokacin ne kuma Amisha ta kammala secondary school, tuni samari suka fara tururuwar neman aurenta. Hakan ne ya sa mahaifinta ya ce ta zaɓi ɗaya a cikinsu ta tsaya ta zaɓi ɗaya a cikinsu. Ba a ɗau lokaci ba kuwa ta gabatar da Uzaifa a matsayin wanda take so. Bayan ya tura iyayen shi ne aka tsayar da lokacin biki, inda suka ce in mijinta na da ra'ayin ta ci gaba, ta ci gaba a ɗakinta. Kasancewar ba a sa bikin da yawa ba, bai fi saura wata ɗaya ba tafiya ta kama mahaifinsu. Dan ya yi mana sallama ya tafi. Yayin da muka rabu da shi a airport cike da kewar shi. Kasancewar bai taɓa tafiya mai nisa ba. Musamman Amisha sai da ta yi kukan rabuwa da shi, a haka dai muka juyo gida. Sai dai mummunan labarin da muka yi tozali da shi a wannan rana shine jirgin da ya tashi da misalin 11 na safe ya yi accident. Mutanen ciki ba wanda ya rayu. Hankalinmu a matuƙar tashe muka isa wurin, abin da muke ta tsoron kasancewarsa ne ya kasance, domin kuwa Alhaji Abubakar Buba, wato mahaifinsu, ya riga mu gidan gaskiya. Tashin hankali da ba a sa masa rana. A take a gurin Amisha ta yanki jiki ta faɗi. Hankalinmu a tashe muka yi asibiti da ita, lokacin likitoci kusan biyar ne suka rufe a kanta, amma abu ya ci tura. Muna nan muna jiran tsammani har dare, gabaki ɗaya zuciyoyinmu cike suke da fargaba. Sai can tukuna wani likita ya fito, har rige-rigen isa gurin shi muke yi. Tunda muka ga yana haɗa gumi jikinmu ya fara sanyi, cewa ya mu biyo shi. Ofis ɗin shi muka je muka zazzauna, ɗagowa ya sannan ya ce, "Hajiya, kasancewar ‘yarku na da ciwon zuciya tsawon lokaci, kuma duk mai irin ciwon ba a son ɓacin ran shi ko kaɗan. A yau zuciyarta ta buga sakamakon wani abu da ta gani ya ɗaga mata hankali. Yanzu dai sai dai ku yi haƙuri, Allah ya mata rasuwa." Da zuciyoyinsu suka buga kusan a tare suka yanki jiki suka faɗi. Wato ya Nihal da kuma Uzaifa da isowar shi gurin kenan ya ji maganar a bazata. Ita kuwa Mom salati kawai take saki, idonta na tsiyayar da hawaye. Dan gabaki ɗaya kanta ya kulle, ta rasa ma me za ta yi. Shiru ta yi da labarin don tuni tsohon miki da ya jima a ranta ya taso yanzu. Kuka ne ya kubuce mata, yayin da ya Nihal shi ma kukan yake, ita ma Nihal kukan take yi na tausayin su momin. Sai da suka yi mai isar su sannan mom ta ci gaba. Hakika mutuwar Amisha ta daki mutane da yawa, kasancewar yarinya ce da bata damu da duniya ba, kowa yabonta yake yi a unguwa. Daga ita har mahaifinta sun sami kyakkyawar shaida daga bakin jama'a. Sai da Nihal ya kusa sati a asibiti sannan aka sallamo shi. Gwara ma Uzaifa, kwanan shi 2 ya farfaɗo amma bai gama dawowa hayyacin shi ba. Gabaki ɗayansu sambatu suke yi. Hakika ni ma kwanciya ce kawai ban yi ba, amma har aka yi sadakar bakwai ba na iya magana. Ganin halin da muka shiga ne yasa aka fara haɗa mana da addu'a. To ba laifi mun ɗan fara dawowa hayyacin, mahaifiyata ce ta dawo gidan da zama don ta dinga ɗebe mana kewa. Sai da aka yi sadakar 40 sannan ta tafi. Tun daga nan Nihal ya koma muskilin ƙarfi da yaji da ni kaɗai yake sakewa ya yi fira. Haka ni ma a duk sanda na ga ɗakin ta sai na zubar da hawaye, kasancewar a jikin nawa yake. Sai da suka yi shekara da rasuwa sannan na fara yi mai maganar aure. Dan na ga ba shi da niyya. Dan na ce ya yi aure ya Ya sa matar a gidan ko ta rage mai kewar da yake ji. Dan fa ya ce shi aure ba yanzu ba. Haka na dinga tuttuɓar shi amma sai ya ce bai ga wacce ta yi mai ba har yanzu. Hakan ne ya sa na rabu da shi akan magana inda ya ci gaba da aikin shi hankali kwance. Amma har gobe mun kasa mantawa da su don mun yi rashin da ba zai gogu a zukatanmu ba.
Shiru mom ta yi da bata labarin. Ya Nihal ne ya gyara zaman shi sannan ya ɗaura da bata labarin tun daga taimakon da ya yi mata da cutar da ta same ta zuwa kawo ta gidansu da sa ta makaranta da kuma ƙaddarar da ta afka mata, duk sai da ya kwashe ya sanar da ita komai. Tun kafin ya gama bata labarin take riskar kuka, kenan ita tata rayuwar kenan daga wannan sai wannan, wato irin ƙaunarsu take ji tana wata irin ƙaunarsu take ji tana ratsa mata zuciya. Sai da ta ci kukan da ta ƙoshi sannan ta tsagaita ta kallo mom ta ce, "Hakika samun mutane masu karamci da taimako a wannan duniyar zai yi wuya. Hakika kun yi min taimakon da ko iyayena iya abin da za su yi min kenan. Wallahi tun ganin da na yi muku nake ji a raina kamar na yi rayuwa da ku. Musamman ya Nihal, tabbas fuskar shi ta kasa ɓace min tun taimakon da ya min. Hakika ba ni da bakin da zan gode muku. Dai sai dai in ce Ubangiji ya sa kayya da gidan aljannar Firdausi." Da amin suka amsa dukkansu. Gyara zaman da ta sannan ta ce, "Ni ma yau za ku ji ko wace ce ni. Asalin labari. Da farko ni da sunana Maryam, amma kasancewar sunan maman mahaifiyata na ci sai ake kira na da Mihal, wato mai yawan alheri. Iyayena auren soyayya suka yi, duk da kasancewarsu a gida ɗaya suka taso. Mahaifina ɗan asalin garin Kanya ne, karatu ne ya kawo shi nan inda ya haɗu da kakana. Shi ya ɗauke shi wankin mota a gidan, inda daga baya ya maida shi ta hanyar sanya shi makaranta. Shi ya ɗauki nauyin shi har ya kammala karatun. A lokacin ya zama saurayi. Sosai yake ƙaunar mahaifina, don ya ce yana da amana, kuma ba shi da ɗa namiji, ‘yarsu ɗaya ce Firdausi, amma sun fi kiranta da Jannat. A ɓoye suka fara soyayya ba tare da an sani ba. Sai a lokacin da kakana ya ce ta fito da miji, a lokacin ta gabatar da shi. Ba tare da ya duba shi almajirin shi ba ne ya aura mai ita. Sai da suka shekara 6 da aure sannan suka haife ni. Sai da suka shekara 6 sannan suka haife ni. Hakika na tashi cikin gata ko ta wani ɓangare. Kakannina suna matuƙar ƙaunata, kasancewar mamana kaɗai suka haifa kuma ni ce jikar fari. Haka su ma iyayena suna matuƙar ƙaunata don sun jima suna son haihuwar amma ba ta zo da wuri ba. Haka na taso cikin gata da kulawa, don su ma daga kaina ba su ƙara samun wani ɗan ba. A haka aka sanya ni makaranta a lokacin da na isa sawa. A haka na ci gaba da karatuna har dai kandi. Ba ɓata lokaci ba aka nema min ta gaba da secondary na ci gaba. A lokacin har na fara zama budurwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Na yi karatu mai zurfi don mahaifina ya tsaya min har sai da na zama cikakkiyar likitan mata. A lokacin ne kuma samari suka fara takura min, amma ni ba sa gabana, don duk yawancinsu saboda dukiyar mahaifina suke neman aurena. Dan a lokacin Allah ya azurta mahaifina ya zama shahararren mai kuɗi. A lokacin da ya shirya mana tafiya zuwa garinsu, sosai muka dinga murna za mu ga dangin shi. Musamman ni na fi kowa ɗoki. Dan ranar tafiya tun asuba na tashi na fara shiri don ko baccin kirki ban yi ba saboda ɗoki. Lokacin da muka fito don yin breakfast, ni har na kammala shiri na sosai suka dinga yi min dariya a lokacin. Ni na dinga a zazzalar sa har suka shirya da wuri sannan muka ɗau hanya. Mun sha tafiya sannan muka isa garin. A tsakar gida muka tarar da wata tsohuwa a zaune, sai wata macen kuma tana fifitar wuta. Gaba ɗaya sakin baki kawai suka yi suna kallon mu don zaton su ɓatan kai muka yi. Dadi na ne ya ce, "Inna Yalwa, ba ki gane ni ba ne?" Da sauri ta ɗago jin ya ambaci sunanta sannan ta ce, "Ni kam Alhaji ban san ka ba. Balle ma in gane ka." Ɗan murmushi ya sana ya ce, "Inna, ni ne fa Aminu ɗan kishiyarki Ma'u da ta rasu, wadda aka kai almajiranci birni." A ruɗe ta ce, "Aminu, kai ne ka zama haka?" Sai kuma ta saki kuka. "Allah na gode maka da ka nufa na ƙara ganin Aminu kafin na mutu. Aminu, ka yafe min ba don ni ba. Hakika na cutar da kai don ni ce na sa aka kai ka almajiranci, yayin da ni kuma na killace nawa a kusa da ni. Saboda sai da ɗan nawa da na nuna masa so, sai dai a yanzu ya zo ya fi ƙarfina, don Allah ka yafe min." "Ba komai inna, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Matar gidan ce ta shimfiɗa musu tabarma sannan ta kawo musu abinci da ruwa.
Zama ta yi suka yi suka gaggaisa. Suna cikin gaggaisawar ne wani matashi ya faɗo gidan kamar an wurgo shi. Yana tafiya yana tangaɗi, da alama a cikin maye yake. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.